Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Enterprise. A yau kaman kullum, ta yadda muke shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, wato a Salafi Islamic Medicine Enterprise, muna kawo mana magunguna daban-daban, irin magunguna da muke la'akari da su, muke la'akari da mutane dangane da cewa suna da bukatarsu, sai mu kawo musu domin su amfana. Yau insha Allahu gashi mun sake shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Enterprise, kamar yadda kuke ganin sunan a rubuce a sama. A yau za mu kawo mana maudu'i da wato mun kawo ire-irensa sun kai kusan kala biyar dangane da waɗanda suke bibiyan wannan shafi sama da shekara 2. Za mu ga cewa mun yi bayanai, wato itatuwan da za su taimaka mana domin magance matsalolinmu. Yau za mu yi bayani ne akan saurin inzali, saurin inzali wanda ainihin Larabawa su kiransa sur'atul qadhf, sur'atul qadhf, wanda ainihin Turawa su kiransa premature ejaculation, premature ejaculation. Dangane da ainihin maza, a yaushe korafin wato maza shine a wani irin magani zai yi amfani da shi domin wato magance matsalar wato saurin inzali ko kuma saurin kawowa. Dalilin haka mun ba da magunguna daban-daban kala-kala. To yau kuma insha Allahu gashi mun sake shigowa a cikin wannan cibiya, za mu sake kawo mana wasu itatuwa da za mu yi amfani da su masu ƙarfin gaske, wanda idan namiji ne kai yi amfani da shi, idan kana minti 2 sa'an nan kake kawowa, ina mai tabbatar maka da izinin Allah sai ka yi minti 30 baka kawo ba. Idan kana minti 30 sa'an nan kake kawowa, sai ka yi sama da awa 1 sannan za ka kawo. Wannan icce ko wa'annan itatuwa suna da ainihin matuƙar tasiri a wurin magance matsalar ainihin wato saurin kawowa. Sai dai abin da za mu yi bayani a kansa, akwai wasu sharuɗa da ya kamata dukkan wani namiji idan yana son wannan magani ya yi masa amfani, ta ya guji wasu abubuwan da za mu ambata a nan gaba. Kamin nan, wannan cibiya mai albarka, kamar yadda kullum muke ainihin wato mana bayani, wannan cibiya bayan ba da magunguna da muke yi a nan YouTube kyauta, muna kuma fitar da ainihin magungunan mu, products dinmu, wanda muke tallatawa a kodayaushe, musamman ga waɗanda suke bibiyan mu a Facebook da ainihin Instagram da Telegram da ainihin WhatsApp. Duk waɗannan sun san irin magungunan da muke ainihin wato fitarwa. Ba magunguna kaɗai ba, hatta man shafawa, man gashi da sauransu, hatta da sabulai muna fitarwa. Ga waɗanda suke bukatan wato kasuwanci tare da mu, ga namban mu tana yawo a ƙarƙashin wannan screen, su ɗauka su yi mana magana ta WhatsApp ko ta ainihin Telegram, ko kuma su kira mu kai tsaye mu yi magana da su. Abinda kullum muke yawan bayani shine, idan kina bukatan kasuwanci da mu, kana bukatan kasuwanci da mu, to ya zama wajibi sai mu yi magana da kai ta hanyar WhatsApp ko kuma ainihin ta Telegram. Dalili kuwa, duk abin da za ka siya ba daidai ba ne ka siya abin da idonka bai gani ba. Dole ne sai an tallata maka shi ka gani a zahiri ka san me za ka siya. Wasu daga cikin musamman mata sai ta ɗauki nambar, wato ta samu nambar mu ta ainihin wato YouTube ko akan Google ko kuma a Facebook, sai ta kira wata na bukatan kasuwanci da mu. To.
To yi mana magana ta WhatsApp ta yadda za mu tura miki abubuwan da muke sayarwa ko muke da su a kasa. Sai ta ce ai ita karaman waya ce a hannunta. To wani lokacin idan muka yi la'akari da wannan, sai mu ga cewa akwai rainin wayo a nan wurin. Ta ina kika samu namban mu? Idan karaman waya ce, ta yaya kika samu namban mu? Domin ba za ki iya samun namban da muke bayarwa ba sai ta hanyar Google ko ta hanyar Facebook ko ta hanyar kaza. Karamar waya kuma idan ya zanto irin wannan ne, ba zai Facebook ba, ba zai YouTube ba, ba zai kaza ba, sai dai na call and receive ne. Don haka ire-iren wa'annan ba ma bukatan su bata mana lokaci. Don girman Allah a kiyaye. Kadan daga cikin magungunan da muke sayarwa, za mu ga wannan magani gashi, wannan wato man shafawa gashi, za mu gan shi gashi. Wannan cibiya za ku ga sunanmu a kasa, a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Wannan wato man shafawa ne, lotion ne, wato India First Lady Face and Body Lightening ainihin lotion gashi. Mai ne na shafawa mai gyaran jiki. Muna da ire-iren su, muna da ainihin chocolates, wato body lotion, muna da su daban-daban. Ga waɗanda suke buƙata suna iya tuntuɓar mu. Kamar yadda na yi bayani a baya, za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi wato ainihin sur'atul inzal, wato ainihin saurin kawowa ko kuma ainihin premature ejaculation. Duk wato namiji da yake fama da matsalar saurin kawowa, duk namiji da ya san cewa yana da ainihin matsalar saurin kawowa, da farko muna ainihin bashi shawara ko kuma na ce umarni ya nisanci ruwan sanyi mai tsanani. Ruwan sanyi wanda yake da tsananin gaske ya nisance shi. Sannan kuma ya nisanci maiko, ya rage cin maiko, musamman idan ya zanto irin ororo da muke amfani da shi, man gyada da sauransu. Ya lizimci yawan cin manja. Manja bai da ainihin illa, magani ne, amma maiko to yawanci suna da ainihin wato cutarwa. Da duk wani abin da yake da zaki kamar irin su Fanta, irin su Mirinda da sauransu, ka nisance su. Ya zanto duk abubuwan da zaka sha ya zanto misali Malta, ainihin wato Maltina da sauransu, amma kayan zaƙi ka nisance su. Idan ba za ka iya nisantan su ba da kayan sanyi, to kada ainihin ka fidda sammani daga samun lafiya daga ainihin matsalan da kake fama da su. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za ka nisanta, ba wai don sun takaita a nan ba, suna da yawa. Idan bayan ka nisanci wa'annan abubuwan da na ambata, to ga abubuwan da za ka buƙaci wanda za ka hada su a gida. Ba lalle ne sai ka siya namu ba, ba lalle sai ka siya namu ba. Idan ba za ka iya hadawa ba, za ka iya tuntuban mu, daga nan sai ka siya daga gunmu. Amma idan za ka iya hadawa, hada da kanka, domin za ka ba da shaida, za ka ba da shaida. Duk wacce take sauraron mu, idan matar aure ce, mijinki na da irin wannan matsala, yi ƙoƙari ki hada masa irin wannan, ki gyara zamantakewanki na aure. Yawanci sukan samu irin wannan matsalolin, sukan kira. Akwai wanda text message bai dace wannan nuna wa duniya ba. Text message za ta yi, tana da matsalar tsakaninta da mijinta, menene mafita? Sai ka iska in ta turo tana buƙatar maganinta, sannan kuma daidai wannan lokacin ko tana neman maganin wanda zai taimaka wa mijin. Me dalilin mijin ba zai fito ya nemi magani ba? A'a, shi bai da lokaci, shi yana jin kunya. Da haka ita za ta turo tana buƙatar magani da nata da na mijinta. To irin wannan mutum, irin wannan matar, to wacce take da tsoron Allah ma kenan. Wacce ba ta da tsoron Allah, dan idan za ka yi minti 1 sannan ka kawo. Akwai korafin da muke samu, wani ma ko minti 1 ma baya yi sai kawo. Ai wannan ya zama matsala, ka cutar da ita. Idan ba ta da tsoron Allah sai ta rinka ainihin yawace yawace, daga nan kuma an samu matsala. Idan mai gadi ne ma a gidan, sai ka iske mai gadi ma zai rinka lalata da matanka. Mu tashi mu nemi magani, mu gyara zamantakewar mu na aure, mu gyara rayuwar mu ta yau da kullum. Da ka ga sauƙi magani wanda zaka iya hadawa a gidanka. Da farko abin da zaka buƙaci a gidanka, ka samu sassakin ɓaure. Sassakin ɓaure, kowane ainihin Bahaushe ya san ɓaure. Ka nemi sassakinsa.
Idan ka samu, sai ka yi garinsa, a daka shi ko a kai shi wurin nika, a nike shi, in ya so sai zama gari. Daga nan sai ka samu kanamfari, sassaken ɓauren ya zanto kamar cokali 5, kamar cokali 5. Wato kanamfari cokali 3, a kiyaye da kyau. Cokali na cin abinci cokali 3. Daga nan sai ka samu namijin goro, shi ma ka nike shi. Idan ka nike namijin goro din, sai ka mai da shi gari. Bayan ya koma gari, sai ka ɗebo cokali 5. Daga nan abin da ya rage mana, sai mu samo garin habbatu sauda cokali 1. Garin habbatu sauda cokali 1 ne, domin shi garin habbatu sauda antibiotic ne, yana shiga cikin kowane magani, antibiotic ne. To za a samu cokali 1 sai a hada. Idan aka ainihin hada waɗannan gabaki ɗaya a wuri ɗaya, a cakuda shi da kyau. Daga nan za a rinka shan cokali 1 a koko ko a shayi ko a kunu da safe bayan an ci abinci. Idan kana da madara, madara za ka yi amfani da shi, to ka yi amfani da Peak Milk ko kuma ainihin Hollandia. Waɗannan guda biyu su ne muke ainihin recommending dinsa zuwa gare mu. Idan ka samu madaran zallansa za ka hada da ainihin, wato ba za ka zuba shi a shayi ba. Zallan madaran, misali rabin gwangwani, sai ka zuba cokali, waɗannan hadin da na yi bayani, ka zuba cokali 1 a ciki bayan ka riga ka hada su wuri ɗaya kenan. Cokali 1 da safe, rabin madaran kuma da yamma, da dare kamin ka shiga gida ko kuma kamin ka kwanta ko kuma kamin ka kusanci iyalinka da minti 30, sai ka sha shi. Idan ka sha shi, ka lizimci haka, wallahi idan da za ka lizimci wannan kusan wata ɗaya, to ma yana zama jikinka ne. Idan kuma idan to irin maza ne masu sakaci, ka yi amfani da shi lokaci ɗaya, za ka ga bukatanka a wannan lokacin. Duk sa'an da kake buƙata, ka yi amfani da shi, za ka ga buƙata. Ka sha shi ka minti 30 kamin saduwa da iyalinka, za ka ga canji. Amma idan kana so ya zauna jikinka ta yadda za ka yi shekaru ba tare da ka yi amfani da magani ba, alal akalli ka yi wata ɗaya kana shansa, insha Allahu za ka ga canji. Lafiyan jikinka zai canja, kuzarin jikinka zai canja, gajiya na minti ka yi kusanci iyali wai ka galabaita, ka gaji, duk wannan da izinin Allah za ka samu canji. Don haka mu yi ƙoƙari mu haɗa wannan maganin, za mu ji daɗinsa, za mu ji daɗinsa, mu gyara zamantakewar na aure. Idan ba wai saurin kawowa ba kawai, ciwon jiki, namiji da ke ciwon jiki, idan ya yi amfani da wannan maganin, da izinin Allah zai ga canji, da izinin Ubangiji. Ko da tsoho ne bai iya kusantar iyali, ya yi amfani da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.